الماضي وتبنى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. Masu kallonmu, alhamdulillah, mun dawo ci gaba da gabatar da wannan shiri na magada annabawa wanda yake zuwa daga gidan wannan talabijin mai albarka na Alminhaj, wanda muke tattaunawa akan sanin kimar Sayyidina Rasulullahi, wanda ni Aminu Abubakar mai diwani Tudun Wada Bompai Nasarawa Local Government Kano nake gabatar muku. Idan masu kallon mu basu manta ba, a cikin satuttuka da suka gabata muna dai tattaunawa akan lamarin ganin girman annabi da ƙaunar annabi da sallama manzan Allah. Ka zama ba ka da wani ra'ayi, ba ka da wani abin da kake so ka sallamawa sai abin da annabi. Yadda muke tattaunawa a cikin wannan sura mai albarka ta Suratul Ahzab, wadda ta zazzakulo mana abubuwa da yawa na girman annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ba a manta ba, har nake cewa Maulana Shehul Islam wasu hadatar da yana cewa fa sha'anuhu sha'anun ajib, lamarin manzan Allah lamari ne fa na mamaki sai imani. To mun ji yadda lamarin Zaidu dan Harisa ya kasance, cewa gashi bawan manzan Allah, daga ƙarshe ya zama ɗan manzan Allah na tabanni. Daga ƙarshe matar da shi Zaidu ya aura, auren ya ƙare, kuma Allah ya ɗaura wa manzan Allah aure da Sayyida Zainab, wata tana daga cikin ummahatul mu'minin. Kuma Zaidu iyadda ya sallama, ya biyayya, Allah ya saka masa, ya bar sunansa a cikin Alƙur'ani wanda babu sunan wani sahabi, hatta Sayyidina Abubakar duk dabɗinsa da manzan Allah, sai dai ka ji Allah yana cewa allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbil a'la wala sawfa yarda. Sai dai ka ji ana wala sawfa yarda, da sannu zai yarda. Shi sai na zai yarda aka ce, ba faɗi sunansa ba. Ko sani isnan izu ma fil ghari izu yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Li sahibihi aka ce, sahabinsa, amma ba da suna karara wanda Allah ya magana a cikin Alkur'ani na sunan wani sahabi sai sayyidina Zaidu. Shi yasa ake masa laƙabi da hibbi Rasulullah, masoyin annabi. Kai ba ma soyayyar Zaidu da manzo Allah ba, hatta ɗan da Zaidu ya haifa sunansa Usamatu bin Zaidu, sunansa hibbi Rasulullah ibn hibbi Rasulullah, masoyin annabi dan masoyin annabi. To mun tattauna, mun ji irin wannan a karatuttuka da suka gabata, yan uwa. To abinda Allah tabaraka wa ta'ala yake nuna mana taslimi da girmamawa ga janibin annabi alaihi salatu wasalam. Za mu ci gaba duba cikin waɗannan ayoyi na wannan sura ta Ahzab. Manufarmu, hadafinmu, mu daɗa sanin ƙimar manzo Allah. Annabi ba irin kowa ba ne, Allah bai yi irin annabi ba kuma ba zai yi ba. Shi Allah ba shi da aikin wajibi, domin malaman tauhidi suna cewa fi'lu kullu mumkinin aw tarkuhu ja'izun fi haqqillah. Aikata komai ko barin komai a haƙƙin Allah ja'izi ne. To amma a cikin abin da yake ja'izi ga Allah, Allahn da kansa yake wajabta wa kansa wasu ayyukan. Zaka ji na wa kana haqqan alaina nasarul mu'minin, mun wajabta wa kanmu, ya zama dole a kanmu mu taimaki mu'minai. To a cikin irin wannan abin da Allah yake ɗora wa kansa da kansa, bai yi irin manzan Allah ba kuma ba zai yi ba. Shi kaɗai ne Muhammadu farjin jauharul lan yuqassama, shi kaɗai ne tilo baya iya yiwuwa a raba manzan Allah. Shine zaka ji malamanmu kullum suna ɗora mu gane Muhammadun basharun walaisa kal bashari. Shi manzan Allah mutum ne amma ba irin mutane ba. Ko Muhammadun basharun laisa kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Shi mutum ne ba irin mutane ba. To ka ji dai karatun da ya gabata, auren sama a sama ka daura. Shi yasa wani lokaci matayen Annabi sallallahu alaihi wasallama kowace tana alfahari da abin da Allah ya bata. Kamar sai da Aisha tana alfaharin a cikin dukkanin matayen manzan Allah ita ce wadda aka aura budurwa, amma duk sauran matayen zawarawa ne. Tana alfahari da wannan. Idan sai da Safiya ta ji haka, ita kuma sai ta ce to ni kuma ai ina da Kawu annabi, ina da miji annabi. To in kowace ta gama kirarinta, ka san iyaye mata, sai Sayyida Zainab ta ce to ni din naji duk a cikinku kowace a gurin wakilanta, a gurin waliyanta aka nemi aurenta, amma ni waliyina Allah. Sayyida Zainab binti Jahsh tana alfahari da wannan. To masu kallon mu, za mu ci gaba cikin zaƙulo tattaunawa a cikin wannan sura. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce daga sannan a daina kiran Zaidu da ɗan Muhammad. Ba za a ce Zaidu bin Muhammad ba, ko ba za a ce ya Zaidu bin Muhammadin ba. Kawai daga sannan a kirawo shi Zaidu bin Harisa. Shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ba mu sanya ‘'ya'yan tabanni su zama ‘'ya'yayanku ba. Ma ja'ala Allah wa ma ja'ala adiya'akum abna'akum zalikum qaulukum bi afwahikum. Daga yau wannan al'ada ce ta Larabawa da ake faɗa, amma akan lamarin manzon Allah mun tashi wannan al'ada mun soke ta. Yanzu ba Zaidu ɗan Muhammadu ba, Zaidu ɗan Harisa ake kira. Wallahu yaqulu al-haq, domin shi Allah shi ke faɗin gaskiya. Wa huwa yahdis sabil, shi ke shiryar da bayi zuwa tafarki. Sai Allah ya ce ud'uhum li abaihim. Yanzu duk wani mai uba a kirawo shi da sunan ubansa. A nan Alƙur'ani ya mana wata izina. Yana da kyau mu fahimci ƙa'ida ta musulunci. Ana son mutum ya dinga bayyana kansa da sunan mahaifinsa, in dai har ya san sunan mahaifin nasan. Kai ne waye? Sai in ce ni ne Aminu ɗan Abubakar, shi ne babana. Ke ce wace? Ni ce wance ‘yar wani. Kaga da yawa idan mun duba a zamanance a yanzu, mataye wasu lokuta suna sawa kansu a takarda, su sa kansu sunan mazajensu. To da yake daman Allah ya hana hakan, ana cikin tafiya sai ka gane mu'jizar manzon Allah ta Alƙur'ani, sai ka gane ƙudurar Allah. Wala Allah ana nan tana amfani da sunan mijinta a takarda a gurin aiki ko a wani abu, aure dai kan iya rabuwa. Dama akwai suratul talaq. To idan aure ya rabu, aka zo aka rabu dutse hannun riga, sai kuma kaga ana ta kyamar wancan suna da aka riga aka san mutum da shi. To daman Allah ne ya ce ud'uhum li abaihim. Duk wani mai uba a kira shi da sunan babansa, shine yafi aula, shi yafi kyau. Kuma a nan muna kira ga sauran matasa na al'umma. So da yawa wani idan babansa talaka ne sai ya ɓoye sunan mahaifinsa, kawai ya ce ga wani mai kuɗi da ya ɗauka shine babansa. To wannan yana da kyau mu gyara wannan. Amma idan an samu wani babba a cikin dangi ya ɗauki 'ya'yan 'yan uwansa, ya rene su, ya ciyar da su, ya shayar da su, ya tufatar da su, sai ya zamana da aka je sa su a makaranta, sai ya zamana saboda alfarmar wannan babba sai ake kiran waɗannan 'ya'ya da sunan wannan babba nasu ko wani jagora. To wannan bai zama sun yi saɓo ba, saboda karamci ne ya jawo haka. Amma aula mai uba a kira shi da sunan babansa, saboda ba a canja uba amma ana canja miji. Ba a canja uba amma ana canja mariki. Shi uba shi ne ya kawo ka duniya a zahiri. Shi ne Allah ya ce ud'uhum li abaihim. Duk da maganar akan Zaidu take, to ta ja geza a dukkanin al'umma. Al'ibratu bi umumin lafaz, ibra gamamman lafazi. Sai Allah ya ce ku kira su da sunan mahaifinsu. Huwa aqsatu inda Allah, shine yafi dacewa a gurin Allah. To sai ka gamu da mutumin da baka san sunan babansa ba, to yaya za a yi? Sai Allah ya ce fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san sunan iyayensu ba, fa ikhwanukum fi dini wa mawalikum, to sun zama ƴan uwanku addini. Sai ka kira mutum ya akhi, ya dan uwana, ya ƴan uwa musulmai, wa mawalikum, ko kuma bararrun bayunku, ko bararrun bayunku. To wannan dai akan maganar Zaidu, mun ji girman da Allah ya bai wa Sayyidina Zaidu. Kuma yana daga cikin wata girmamawa da Allah ya ba Zaidu, sai ya zamana daga ƙarshe Harisa ɗin da kansa ya zo ya musulunta a hannun manzan Allah, saboda wannan taslimi da Zaidu yayi, kuma uba sahabi, kaka sahabi. To me kallon mu abin da karatu yake nunawa, mu dinga jin kimar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za mu samu wata aya a cikin wannan sura da Allah yake gaya mana, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin Idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Wannan ana magana da ita Sayyida Zainab binti Jahashin da sauran duk wani mumini. Bai dace ga duk wani mumini namiji ko mumina mace mai da'awar imani, idan Allah ya zartar da abu ko manzan Allah, idan ka ce in manzan Allah ya zartar da abu ka canka, domin da yawa ayyuka na Allah, Allah manzan Allah yake sawa, shine wakilinsa. In annabi ya yi kaza, Allah ya ce na yadda. Zaka ji yana cewa wallahu wa rasuluhu a haqqu ayyurduhu. Allah da manzan Allah shi ya fi cancanta ku nemi yardarsa. Wannan lamirin kan waye koma? Kan manzan Allah. Ma'ana idan annabi ya yarda da kai, Allah ya yarda da kai. In annabi ya karɓe ka, Allah ya karɓe ka. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Cewa da mutane za su zalunci kansu su nemi gafara Allah, kuma manzan Allah ya nema musu gafara, annabi yana cewa Allah ya musu gafara, da sun samu Allah mai gafara mai jin kai. To duk dukkanin sallama manzan Allah. Shi yasa zaka ji Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya saka masa da alheri, yana cewa fa mahama qabala hadi fa inni musallimun wa qazin siwahu lam uridu wa lam ahwa. Ni ko duk lokacin da manzan Allah ya yi hukunci, wallahi na yadda, wallahi na yadda. Wani alkali ba irin manzan Allah ba, bana nufinsa kuma bana son sa. Wannan aya Shaykhul Islam yake iktibasi da ita cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Na rantse da ubangijinka, wa rabbika, na rantse da ubangijinka, da'awarsu ta sun yi imani, wallahi ba za su yi imani ba har sai sun miƙa ma wuya miƙawa. Saboda haka hukuncin manzan Allah shine abin sallamawa, sunnar manzan Allah ita ce abin sallamawa, umarnin manzan Allah shine abin bi, hanin da annabi ya hana shine abin hani. Wani lokaci zaka ji Allah yana innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullah fawqa aydihim, yadullahi fawqa aydihim. Wanda suka yi cappa da kai, ga annabi a zahiri amma ya ce da Allah aka yi cappa. Shi yasa zaka ji Shehul Islam a kowane lokaci yana zakarar da mu, saboda subject ɗin da Shehu Ibrahim ya zo ya koyar a duniya guda ɗaya ne, shine ƙaunar Annabi Muhammadu. Shi ya kawo mana, kuma duk wanda ya fahimci koyarwarsa da usulubinsa zai gane haka yake nufi, koyarwa a sallama wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo Allah shi yake neman yardarsa. Kai in tafiya te tafiya fa, in tafiya te tafiya, zaka ji nassan Alqur'ani yana cewa Allah Rabbul Izza ya tanaji filin tashin alkiyama saboda annabi yarda, saboda annabi yarda. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Da sannu ubangijinka zai dinga baka, dinga baka, sai ka ce ka yarda ya Rasulullah. To shi kuma manzo Allah ya ce ba ko zan yarda a ce al'umma ta suna cikin wuta ba. To wannan kaga wani karatu ne kuma mai faɗi, a ce duk al'umma manzon Allah annabi ya fitar da su ya sa su a aljanna. Iyayen manzon Allah sun daɗe da shiga ciki kenan. A kware da gaske, iyayen manzon Allah sun daɗe da shiga ciki. Su iyayen manzon Allah daman ba ta baba, mai ta baba ya daina ta baba. Iyayen manzon Allah, kai mai kallo na, isar da sako ka ce ni Aminu mai diwani na gaya ma cewa iyayen manzon Allah yan aljanna ne, billahi allazi la ilaha illa huwa. Kaga ka mun sharaɗai na hanyoyin hadisi, duk ingancin hadisi in ayar Alkur'ani ta zo, to ayar Alkur'ani ita ake gabatarwa akan ainihin hadisin manzon Allah. Saboda haka Allah abin da ya ce haƙƙin ma ba ma iyayen manzan Allah ba, saboda magana muke saboda a fito da mutane daraja da kima da girma da karamci da Allah ya yi wa Sayyidina Rasulullahi da duk abin da ya dangance shi. A haƙƙin ma waɗanda suka zo kafin manzan Allah ya bayyana, wato waqatul fatra ko zamanul fatrati, annabi ya tafi manzo kafin wani annabi ya zo. Sai Allah ya faɗa a wannan haƙƙi, wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Mu ba ma yin azaba sai mun turo manzo. To Sayyida Amina da Sayyidi Abdullahi, shi Sayyidi Abdullahi kam mahaifin manzan Allah, ai tun kafin haihuwar manzan Allah da wata 7 Allah ya karɓi ran mahaifin manzan Allah. Annabi alaihi salatu wasalam yana ɗan shekara 6 Allah ya karɓi mahaifiyarsa, bai kai shekara 40 ba ballatana a ce an kira su ba su amsa ba. Saboda haka da waccan aya ba ma mahaifin manzan Allah ba, Larabawan da duk suka rasu ma a zamanin fatara ba za a yi musu azaba ba. To ya manzan Allah a nan suna nan. Sannan aya Alƙur'ani ta sake nuna mana da nace ma rantse mahaifan manzan Allah 'yan aljanna ne. Akwai aya da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa kai musulmi, tunda manzan Allah yake gayawa, Ka girmama iyayenka, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagiran. Ka ce Ubangiji ka ji kansu kamar yadda suka rene ni. To kai addu'a kama ta karɓin kayi, tunda Allah ya ce za su wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i za da ani. To yaya manzo Allah bai roƙa iyayensa ba? Allah manzo Allah ya roƙa iyayensa, rabbi irhamhuma kama rabbayani sagiran. Da wala sawfa yuduka rabbuka fatarda. Da waɗannan ayoyi da muka ja guda biyu su suke nuna tabbacin mahaifan manzon Allah 'yan aljanna ne. Za mu je hutun rabin lokaci mai kallon mu, idan mun dawo za mu ɗora akan haka, manufar mu sanin kima da daraja ta Sayyidina Rasulullah. To masu kallon mu, mun dawo ci gaba akan wannan shiri da yake zo muku daga wannan gidan talabijin na Alminhaj, a wannan fili na tattaunawa akan lamarin sanin kimar Annabi alaihi salatu wassalam. Mun ji kafin mu tafi hutun rabin lokaci maganar mahaifa na Sayyidina Rasulullah wanda suke 'yan aljanna ne, duk musulmi ya kudure haka, ballantana mumini, saboda ayoyin Alkur'ani kamar yadda muka faɗa, wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba rasula. Kamar yadda muka faɗa, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagiran, cewa annabi aka sauka da Alkur'ani. Alkur'ani mu'jizar manzo Allah ce, kuma duk wanda zai aiki da Alkur'ani a karɓa aikin a bayan manzon Allah yake. Saboda haka mahaifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama masu girma ne, masu daraja ne, yan aljanna ne. Muna fatan Allah ya ba mu albarkacin su, albarkacin wannan ɗana su mai albarka wanda Allah bai yi irinsa ba kuma ba zai sake yin irinsa ba. A nan Allah ya girmama Zaidu ɗan Harisa da ainihin wato Sayyida Zainab da duk waɗanda suka sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan an haramta a ce Zaidu ɗan Muhammad. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fa illam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum wa laysa alaikum junahum fima akhata'tum bi. A yanzu idan wasu sun saba cewa Zaidu bin Muhammad, Zaidu bin Muhammad, sai cikin mantuwa suka yi subutar baki sun ga Zaidu dan Harisa suka ce Zaidu bin Muhammad, sai Allah ya ce wa laysa alaikum junahum fima akhata'tum bi, ba ku da laifi cikin abin da kuka yi kuskure. Saboda yana daga cikin daraja da kima da Allah ya ba manzan Allah, ya ara wa al'umman manzan Allah yin musu afuwa a cikin kuskure ko mantuwa ko abin da aka takura su suka yi, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam yake faɗa a cikin hadisinsa cewa inna Allaha tajawaza li an ummatil khata wa nisyana wa mastukrihu alaihi. Allah ya tsallake, ya yi yafiya ga al'ummata saboda ni, wato alfarmarsa ce, darajarsa ce, saboda ni an yafe musu kuskure, an yafe musu mantuwa, an yafe musu abin da aka takura su suka yi. Rabbana la tu'akhizna in nasina wa akhtana, ayal Qur'ani ta tabbatar da wannan, ga hadisi kuma na manzon Allah. To saboda haka wanda yayi kuskuren faɗa to ba shi da laifi. Sai Allah ya ce walakin ma ta'ammadat qulubukum, sai dai da gangan mutum ya ce Zaidu dan Muhammad yana sani to yayi laifi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa kana Allahu gafurar rahima, Allah ya tabbata mai yawan gafara ne kuma mai jin ƙayin ne. To aya ta 6 sai ta fito da ƙimar, tunda daman farkon aya ta ce ya ayyuhan nabiyyu taqilla. A cikin wato shirye-shirye namu da suka gabata, satuttuka da suka wuce, mun yi ta'arifi akan fassarar annabiyu, mun bambanta annabi'u, me lugar larabci take nufi da in an ce annabi'u mai ba da labari ko wanda ake ba labari, annabiyu mai ci gaba wato na ba kenan. To Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce annabiyu, wannan annabin, wato shi sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama wato alami ne. Allah ya yi annabawa da yawa. Allah ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Amma yanzu da an ce ma annabi, ba sai ka tafi annabi Adamu ake nufi ba, ba sai ka tafi annabi Nuhu ake nufi ba, annabi Isa ake nufi, annabi Musa, a'a, annabi ya ce kaza, annabi Muhammadu kenan. To Allah sai kawo, duk da haka sai kashi mu'arrafi ba munakkari ba, yace annabiyu a aya ta 6 kenan. Wannan annabin fa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aula bil mu'minina min anfusihim. A iya wannan kalmar ko wannan jumla da ta zo kafin a ƙarasa aya, annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim kadai, Duk wanda aka yi masa dalla dalla, filla filla a lamarin abin da wannan nassi yake nufi, sai ya ƙara ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzo Allah shine mafi aula, shi yafi cancanta ga mu'minai fiye da kansu ta ɓangarori kaman haka. Wato annabi sai ka so manzan Allah fiye da kowa da komai, fiye da karan kanka, sannan ka cika mumini. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Kamar yadda Sayyidina Umar yake cewa da Sayyidina Rasulullahi, Rasulullahi, wallahi ina son ka fiye da kowa, fiye da komai, in ban da raina da yake cikin kirar zana. Sai na Rasulullahi ya ce baka yi imani ba yanzu da sauranka. Ai ni ba wanda zai kai ya zama mai imani har sai na zama ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da kansa, fiye da 'ya'yansa, fiye da komai da raina. Sai ce al'ana ya Umar, shine la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsi. Allah ya saka Maulana Shehu Ibrahim da alhairi. Wannan kalmar ta wannan hadisin sai da Shehu Ibrahim ya mata baiti, ya ce ala fashhadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamali sayusabu. Sai da Shehul Islam ya kawo adatu tambihi akan wannan aya da wannan hadisi yake itibasi da su, cewar ala ya ku jama'ar duniya, fashhadu ku shaida anni uhibbu Muhammadan, wallahi ni ina son Annabi Muhammadu, wa abghadu kufranan, ina kin kafirci, kanarin talahabu, kamar yanda bana son a jefa na auta. Kai bari in gaya muku, ahabbu ilayya min walidi wa walidi, manzo Allah shine mafi soyuwa a gare ni min walidi, fiye da ƴaƴana, wa walidi, fiye da iyayena, wa nafsi, fiye da karan kaina, wa ahali, fiye da iyalaina, bal hamali sayusabu. Kyale magana dukiya ta wata za a zo a mata lissafi. To annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Wannan fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu ta wannan aya, annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, Annabi Muhammadu ya fi son muminai fiye da su kuma yadda suke san kan nasu. Kuma shi annabi ya fi son muminai fiye da yadda su suke son kansu, domin bin san abin da zai amfane su ba, kuma bin san abin da zai cuce su ba, sai in manzo Allah ya gaya musu. Shi yasa a lokaci Annabi alaihi salatu wassalamu a baya, in mutum ya mutu, in aka ce za a yi masa sallah, sai annabi ya ce ana bin wannan mamacin bashi. Idan ana bin mutum bashi, to manzo Allah ba zai masa sallah ba, sai ya ce wasu su yi. Da ganima ta zo, dukiya ta zo a hannun manzo Allah, to annabi sai ya ce duk mutumin da ya rasu in ya bar fan taɓa sama, mubalaga ce ta malam Bahaushe, dan ba a taɓa ganin fan taɓa sama ba, amma dai ya zo a yaren Hausa in an kawo abu mai yawa sai a ce fan taɓa sama. Sai manzo Allah ya ce idan mamacin nan mumini ya bar fan taɓa sama, a je a raba wa magada. Su kuma magadan nan akwai ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, ɗan uwa shaƙiƙi la'abi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa la'abi, ammi shaƙiƙi. To amma annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a je a raba magadansa masu gado. Amma idan ya bar bashi, bashi ake bin sa, nan ma bashin ko ya kai fan taɓa sama, a zo zan biya. Ba wanda zai ma wannan gatan sai manzon Allah. An ka bar kuɗi a bar wa 'ya'yanka da matanka da magada, amma an biyo ka bashi, annabi ya ce zai biya wannan bashi. To lalle annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzo Allah shine mafi aula, mafi cancanta fiye da muminai su so shi fiye da yanda suke son kansu, kuma yana son su fiye da yanda su suke son kan nasu. Sai ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. To nan ma an zo gurin matayen manzan Allah iyayen dukkanin muminai ne, kamar yadda muka yi magana. Babu wani mutum yanzu da zai zo da rigar musulunci ya taba mana ɗaya daga cikin matan manzan Allah ya ce wannan musuluncin irin namu ne. A'a, mu Maulana Shehu Ibrahim abin da ya nuna mana a mazhabinmu na 'yan Tijjaniya, mazhabinmu na Malika, mazhabinmu na Ash'ariyawa, matayen manzan Allah gaba ɗaya iyayenmu ne. Kuma muna fatan Allah ya tabbatar da mu a haka, mu riƙe wannan tafiya a haka, kar mu karɓi canji. Matayen manzan Allah iyayen muminai ne. Masu kallon mu, lokaci abokin aikin namu yana kallon mu, ba za mu ce yana hararan mu ba, za mu takaita a cikin wannan jilsa da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Babbar manufanmu musulmi ya daɗa gane kimar sayyidina Rasulullahi da abin da ya shafi manzo Allah. Wannan shiri yana zuwar muku daga wannan gidan talabijin mai tarin albarka, Alminhaj, wato Gwadabe kenan, Wanda ake tattaunawa a wannan fili na ainihin wato magada annabawa, al'ulama warasatul anbiya. Muna tattaunawa akan kima ta sayyidina Rasulullah, daraja, tare da ni Muhammad Aminu Abubakar Mai Diwani, Tudun Wada Bompai, karamar hukumar Nasarawa da take cikin birnin Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai a wata halka ta nan gaba in mun haɗu za mu ci gaba da binciko a sararai da girmama girmamai da wannan sura take bayani akan lamarin manzo Allah. Wassalamu alaikum.